In kin gama ni ma ki zo ki zauna ki abin da na yi, sai ni ma in tsuguna in miki. Kun ga makaranta kenan. A yi gidan biki, makaranta ko wajen taro ko inda za ku kasance da mutane da ya wuce uku zuwa huɗu a yi wannan abin. Kun ga ko jaraba ce na rayuwar duniya. Ni dai ina kira gare ku, ku bari, ku bari, saboda rayuwa ba a hannunmu take ba. Yau kana raye, gobe ba ka raye. Zai iya kasancewa daga kina fita nan sai dai a dawo da gawanki. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Ni dai na gaya muku saboda ƙarshe za ku zo kasance kuna tunani ko kuna sani ko kuma sai sanda Ubangiji ya karɓi rayuwarku ku je ku tarar da mugun ayyukan da kuka aikata. Lesbian ɗin zai je ya taimake ku ko kuma ku matan da kuka kwakula a gida ko a waje. Tunda yanzu ma abin ya ma zama cewa eh wajibi ne, wata ma da kanta da kanta ke biyan ma kanta buƙata. Wata za ta ji tana buƙata amma an ta rasa macen da za ta nema, sai kuga ta samu hannunta tana sa a gaba tana wasa da shi har ta yi releasing ta gama gurin. To ke kasance kina biyan ma kanki da kanki buƙata ba sai wata mace ta biya miki buƙata ba. Kin ga cewa tashi hankali ma ta ƙaru kenan. Ba ki neman kowa, gwara ki ma abinki da kanki da kanki. Kina ganin asirin ki a rufe, to ki ji tsoron ran da Allah zai tona miki asiri. Wani za su iya fa zuwa wajen cin abinci ga maza a gurin, amma su wannan matan suke hari su yi da ita. A wurin cin abinci an yi, ko ina ka je kai ka fito da halinka ka nuna cewa kai wani ne. Duk tsinan cewa in ta kai haka ai abin te yawa. Amma dai ni dai a nawa ra'ayin da za ku bi ra'ayina, gwara ku rufa ma kanku asiri ku daina wannan jarabar, zunubar za ta yi yawa.